Daga bani kuɗin cefane ya fice a fusace har da yi min tsaki. Ƙorafin wata matar aure kenan da ta faɗi yadda mijinta ke sauya yanayinsa daga fara'a zuwa ɓacin rai duk lokacin da ta tambayi kuɗin cefane a hannunsa. Zargi ne mai ƙarfi inda ake aza ayar tambaya akan amsar kuɗin cefane na daga cikin abin da ke ciwo maza tuwo a ƙwarya. Domin baje komai a faifai ne yasa DW Hausa tuntuɓa duka ɓangarorin guda biyu, inda wata matar aure daga jihar Katsina ta ce tabbas bani bani na ɓata wa maza rai ko da kuwa haƙƙin da ya rataya kansu ne. Ta ce sautari duk idan za ta tambayi kuɗin cefane sai mijinta ya yi ƙorafi cewa ku dai a baku a baku ne kawai matsalar ku. Shi kuwa Nuhu Abdulmutallab cewa ya yi babban matsalar da ke tunzura su akan bani kuɗin cefane ita ce rashin dabara da wasu matan ba su da ita wajen ɗaukewa miji nauyi. A misali, a ce ai akwai ragowar cefane na rannan, bari mu haɗa mu dafa, ba sai ka bada kuɗi ba yau. Ya ce wani abin takaici ma sai cefanen ya ƙare ake faɗi, a madadin a faɗi maka sati guda kafin ya ƙare ka yi tanadi. Irin waɗannan abubuwa na faruwa sosai a zamantakewar aure. Sai dai a ta bakin Hajiya Murja Ibrahim da ta ga jiya kuma take ganin yau. Ta ce akwai wani yanayi da idan kika fahimci miji ya tashi babu kuɗi ko kika ji yana ƙorafin babu, to sai ki yi 'yan dabaru na mata na abin da ke ajiyewa, idan ya kawo da yawa sai ki girka. Hakan zai sa ya ji daɗi sosai. Haka kuma idan kika gan shi cikin kuɗi, to ki saka salo da kisisina har sai kin tabbatar da duk abin da babu a gida ya wadata gidan da komai. Ya kake ji idan aka ce maka kawo kuɗin cefane? Ko kuma mata, ya kuke ji idan aka ce maku babu? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.